Ba zan iya ba.
To ya kike so na yi? Kina so in bar shi ya je auro min wacce ban sani ba, ban san halinta ba, kuma ban san yadda rayuwarta take ba? Ko kina so ya je ya auren min wacce za ta zo ta cutar da ni?
Mariya, kina da tabbacin ni ba zan iya cin amana ki ba? Me yasa idan ki rufe ni?
Asiya, ba fa kaina nake dubawa ba a cikin wannan lamarin. Mijina ne da muradansa.
Kamar ya?
Abin da nake nufi shine, idan kin shigo, ruwanki ne ki kyautata mun ko akasin haka. Amma ni dai na san burina ya cika saboda na san abin da mijina yake so kenan.
Ta yaya kika san haka, Mariya?
Asiya, na san Mamman yana son ki, kuma na san cewa kina gudun Mamman saboda kina gudun ɓata min.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa Mamman ya bari kika san wannan magana?
Bai gaya min komai ba, ni na sani. Amma Asiya, wannan ba wani abu ba ne ba. In dai har zaki amince ki aure Mamman. Kin ga? Ko da baki aure Mamman ba, zai je ya aure wata. Ke kuma zaki aure wani. Na roƙe ki don girman Rabbil Izzati. Ki zo mu zauna tare. Ki zo mu zauna tare, mu gina kyakkyawar rayuwa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu da dawowa.
Yau sannu, ya gidan?
Lafiya lau.
Kai.
Ka zauna da Allah. Zan kawo maka wata tsaraba.
In zauna kuma? Yau ana ka shirya min abin kenan.
Eh.
To. Ai na gaji ne.
Idan kuma ka zauna ina so ka rufe idonka.
A'a, rufe ido kuma?
Kuma kada ka buɗe har sai na ce maka ka buɗe.
To shikenan, na rufe.
Ka rufe? Ta. Kafa ka buɗe.
Ina jiran ki, ba zan buɗe ba.
To za ka iya buɗe ba.
Menene ma'anar wannan kuma?
Dan Allah stop pretending. Kaga? Ta yi maka a matsayin mata, ita ma ka mata a matsayin miji. To me?
Wani munafiki ne ya gaya miki haka?
Let's face the reality. Idan har dan ni kake wannan kame kamen, ni dai bani da matsala. Kuma dama na gaya maka cewa zan shawo maka kanta. Kuma kaga ta amince, yanzu aikin da ya rage naka ne. Ni dai na bakku.
Wai dan Allah mafarki nake ko kuma dai a farke nake?
Ɗazu-ɗazun nan mataka ta farkar da ni a mafarkin da nake. Kai ma don haka ka farka.
Kuma wai kin amince?
Na gamsu da dukkanin hujjojinta, kuma na yadda ka zama miji na gari a gare ni, kamar yadda ka zama miji na gari ga Mariya.
Kai. Na gode wa Allah da ya huwace min mata kamar Mariya, wadda ta zama sillar mallaka min zuciyarki. Wai yanzu you are ready?
Bisa yardar Allah.
Allahu akbar.
Haba, ni dai na san za a rina wai an saci zanin mahaukaciya. Kuma dama an ce idan ka ga kare yana shinshinan takalmi, to ɗauka zai yi. Na gano duk wannan rara gefen da Mamman yake yi, na san komai yana iya faruwa.
Wallahi ji nake kamar mafarki.
Eh, to amma fa wannan yarinya Mariya, kai, tana da ƙarfin hali.
Gaskiya kan Umma ta yi ƙoƙari.
Ki yi taka tsantsan, domin ba a san irin shirin da take yi ba, kin san makircinmu na mata yana da yawa.
Haka ne, amma ni bana tsammanin haka da Kamariya.
To, ni ma fa ba wai ina nufin haka ba. Sai dai kuma kake manta fa, ba wai ita ce ta ganki ta ce tana so ya auro miki ba, shi ne ya ganki ya ce yana so.
To, haka ne, duk da dai cewa ba a shi da ɗan adam.
To Allah ya kare mu.
Amin Umma. Bari na tashi na je na yi sallah, na ji ana kiran sallah.
Bismillah.
Ya kamata mu je mu haɗa lefe fa.
Wai ke hawa wani jawo abin da ke kusa kusa haka?
Eh mana, to me za mu jira? Malam, da Allah ka fitar da kuɗi ka je kai mana lefe.
Shikenan, yadda kika ce haka za a yi.
Ai ya fi dai. A je yi mana lefe.
Oh, amma kayan lefen nan yayi kyau wallahi.
Ni wallahi ba ma laifin ba ne yake ban mamaki illa Mariya.
Me abin mamaki kuma? Ya fati?
Wallahi in ni ne ba zan yi abin da ta yi ba. Kaga fa inda ta wuce ta zage dantse gurin kai kayan lefe gidan kishiyarta? Haba.
To, mu gaskiya babu abin da za mu iya cewa illa godiya. Saboda kin gani hankalin ke kwance, hankalin mijin ke kwance. Kin ga babu abin da za mu iya cewa sai dai mu yi godiya.
Ina godiya kanwata da irin ƙwarin gwiwa da kika bata. Ni kaina ban da abin da zan ce mata illa in ce Allah ya saka da alkhairi.
To ai haka ake son mace ta dinga farantawa mijinta rai a koda yaushe.
Kaga kai kuma Mamman ba abin da ya kamata ka yi illa ka zage dantse gurin ganin gidanka ya zauna lafiya. Kaga dai inda ta wuce gaba take ta zumuɗi dan za a yi mata kishiya. Idan gidanka ya kyau kai ne, idan ya lalace kai ne. Ni dai iya tawa shawarar da zan baka kenan.
Insha Allah zan iya bakin ƙoƙari na.
To yanzu yaushe za a kai kayan lefen?
Ai mu kan mun gama komai. Rana kawai za ku sa sai mu kai.
Ke Mariya, wai dan Allah ke wace irin mace ce haka? Ana ƙoƙarin miki kishiya ke ce kike zumuɗi gurin kai kayan auren kishiyarki? Haba.
Au, to shikenan. Watsa min gidan. Watsa min gidan tun kafin ta shigo. Tunda ba ka so ki ga an zauna lafiya.
Ka dai ji da shi, ni dai gaba nake gane maka.
Umma Salama, Batula, ku ne a nan? Ya mutanen gida, ya sajiya?
Dan Allah ki rufe mana baki. Dan tsabagen cin amana ki rasa wanda zaki aura sai miji Aminu yake.
Umma Salama, ki tsaya ki ji abin da zan faɗa miki. Mariya dai Aminiya ta ce, babu yadda za a yi na ci amana na aure mijinta. Ya kamata ku fahimci haka.
Dan Allah dakata mana malama. Labarin ki na banza, labarin ki na wofi, kina kwasan kafa sumi sumi kina zuwa gidan yaya Mariya kawai, ashe ma kirki ke zuwa ke haɗawa dan ki ƙwace mata miji.
Ki rufe ma mutane baki kawai ko in mare ki, munafukan banza, munafukan wofi. Wallahi idan kika shigo cikin gidan nan sai mun hana ki zama.
Ni za ki mara? Batula. Ashe ni ba yake bace ba?
Allah kyauta ki zama iyayen mai iskancin banza, iskancin hofi.
Umma Salama. Ni kika mara?
An mare ki.
Ni kika mara?
Eh.
Umma Salama, Batula, na gode. Ba laifinku ba ne, laifina ne.
Kai, kin man daidai.
Ke?
Mamma, mama ta ce ka aiko ka zo karɓi kayan laifinka. Gaskiya ba zai yiwu ba, ka yi haƙuri.
Haba Asiya. Yaya za ki yi saurin yanke hukunci akan abin da ba laifi na ba ne? Kar ki bari shaidanu su shiga tsakanin mu su hana mu aikata wannan abin alkhairin.
Haƙuri za ka yi, gaskiya ba zan iya ba.
Ya kuka yi da Asiya?
Umma ta ce wajen karɓi kayan laifina. An fasa auren.
Kai, wa'annan yaran ba su kyauta mana ba. Amma bari in je. Bari in shirya.
Yanzu abin da kuka je kuka aikata kun kyauta kenan? Ai wannan zubar da mutuncin gidanmu kuka je kuka yi. Ina ruwanku?
Ba ma wannan ba. Wa ya aike ku ku shiga shirgin da ba naku ba? Wa ya sa ku? Ba wanda zai magana ne?
Ni dai ba ruwana, ban aike su ba. Ba ruwana.
Baba, ai wannan cin amana ne.
Ina ruwanki da cin amana? Gidanki ne? Ina ruwanki, me ya shafe ki da shiga abin da bai shafe ki ba? So kike kawai in dawo gida ne in zo in zauna in bar gidan mijina?
Nan fa kafin yayi Mariya ta aure fa take zuwa fa ta dabdalarta a nan fa, kuma daga baya ta je ta aure mata miji.
Wannan fa yana son ya nuna mana cewa ko a aurar da ku nan ba za ku yi zaman lafiya a gidajenku ba. Ina ruwanku? Mijinku ne? Kuna nufin ko in kun yi aure mijinku ba zai ƙara aure ba? Kuna nufin kuskure ne maza suke da suke ƙara aure? Ku tsaya iya matakin ku, kar ku yi wa addini karan tsaye. Kun ji wannan? Kuma ya zama wajibi ku bi su har gida, ku ba ta haƙuri har gidan iyayenta.
Baba, idan mun je ai za ta sa ta a duke mu.
In kuka tafi ta yanka ku. Ta yanka ku. Ai, ita da kuka tare ta kuka buga ba ya bace? Ku ne kuka san zafin jikinku? To bari ku ji, har rantsuwa na yi, wallahi. Ba zan yafe muku ba, matsawar ba ku je kuka ba ta haƙuri ba. Kun ji wannan? Matsawar ba a yi haka ba gidan nan, to zan sa ƙafan wando ɗaya da ku.
Mama, da Allah a yi haƙuri da abin da ya faru, da Allah. Komai ya wuce. Kuma shi yasa suka zo da kansu su ba da haƙuri. Don Allah a yi haƙuri, kada zumuncinmu ya lalace.
Ki haƙuri mama, insha Allah haka ba za ta sake faruwa ba in Allah ya yarda.
Asiya, don Allah ki haƙuri. Kin ga baba ya ce idan har sun zo sun baki haƙuri ba ki haƙura ba, ba zai yafe musu ba.
Na yafe musu, Mariya.
An riga an yi haƙuri, sai dai magana auren ne kawai an fasa, ba za a yi ba.
To mama, kenan idan har za a fasa magana auren nan, zan ɗauka a zuciyata ba a yadda da haƙurin da muka baku ba. Ki yi haƙuri don Allah.
Ai mun riga mun yafe, sai dai magana auren ne muka ce dan Allah a yi haƙuri da wannan maganar a nan, kuma za mu mayar muku da kayan ku.
Ah, mama, ki yi haƙuri mana. Idan har aka zo aka ce kuma an fasa aure kenan, haƙurin da muka ba da bai yi ba kenan, haƙurin da iyayenmu sun ce mu zo mu ba da ba amince da shi ba kenan. Don Allah mama ki haƙuri, ki sa baki wannan abin ya wuce.
To wani Mariya, ni na kasa gane kan cimma burin nan. Ni tun da nake ban taɓa ganin kishiya irin ki ba.
To mama, ai Asiya ba kishiyata bace ba. A matsayin 'yar uwata take. Kuma wannan abin ba zai taɓa canzawa ba.
To ga kina ga Hasiyan.
Na tabbata ba su Batula kaɗai ne suke zargi akan wannan auren ba. Mutanen gari ma suna gani na kamar maciya amana. Don haka ba zan iya ba, a bar wannan magana haka, Mariya.
Asiya, ki tuna fa da zaman makarantarmu, rayuwar makarantarmu. Ki tuna da yadda muka tashi. Na tabbatar babu cuta a tsakaninmu. Kuma hakan ba zai taɓa faruwa ba. Toshe kunnuwanki za ki dinga yi. Ba abin da ba za ki ji ba, amma ya kamata ki gane cewa abin da za ki raya sunnan ma'aiki za ki je ki yi. Idan kuma kika ce za ki biye wa mutane, wannan abin ba zai taɓa faruwa ba ne ba.
Shikenan, na amince. Na miƙa miki amanata a hannunki da kuma mahallicina.
Allah ya ba mu iko. Na gode sosai, Aisha.
Assalamu alaikum. Ango da amarya, Mamman da Asiya su ne muku marhaban lale da zuwa wannan shahararren biki nasu. Allah ku tafa musu. A yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, zan gabatar da babban abokin ango wanda zai gabatar mana da tarihin wannan ango, musan wane ne shi. Da Allah ku tafa mai. Bismillah.
Ango dai an haife shi a garin Kano, ya yi primary school ɗinsa da secondary school ɗinsa a kan Tudu.
Daga nan ne ya tafi London, inda ya je ya yi digiri ɗinsa na farko da na biyu ta fannin kafinta. Daga nan sai ya dawo gida ya kafa kamfaninsa, sai ya yi aurensa na fari. Albishin dai da zan yi wa wannan amarya shine ango dai mutumin kirki ne kuma mai sauƙin kai ne. Saboda haka ina mata fatan alheri kuma ina mata marhaba da shigowa wannan gida mai albarka. Wa assalamu alaikum.
Ala ku tafa babbar aminiyar ango. A yanzu kuma za mu ƙara kiran babbar aminiyar amarya domin ta fito ta ba mu tarihin wannan amarya. Asiya, mu san ita wace ce. Aha.
Assalamu alaikum jama'an da suke wannan wurin. Na san dai za a yi mamaki sake ganina a wannan wuri a karo na biyu. Ba wani abu ba ne ba. Ni dai aminiyar ango ce kuma aminiyar amarya ce. Ba ni da zaɓin da ya wuce hakan. Amarya dai an haife ta a cikin birnin Kano, sannan ta yi primary school ɗinta da secondary school ɗinta a cikin birnin. Sannan a wannan lokaci ta kusan kammala digiri ɗinta na farko. Albishin da zan yi wa wannan ango shine ya samu mace mai kamala da nagarta wacce ba zai yi nadamar zama da ita ba. Ga ta kuma kyakkyawa, son kowa ƙin wanda ya rasa. Hakika ya yi sa'an da ya same ta a matsayin mata, kuma ina yin fata ya iya riƙe ta da amana yadda na san shi da shi. Menene? Kin yi kyau. Wai yaya kike ta rufe min ido ne? Oh, yanzu kunya ta kike ji.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Barka da zuwa.
Barka dai, ƙawar amarya kuma ƙawar ango.
Ni kam ina wurin amarya, ƙawar amarya dai. Kuma kada ma ka yi tunanin cewa ba za ka sayi baki ba, dole ka ba da kuɗi kuma mai tsada.
Nawa ne kuɗin sayan bakin?
Ai amarya da tsada take, kawai dai zan taimaka maka duk abin da kake da shi ka bani.
Shikenan, kin yi da me yi. Ai ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Wannan sun isa. Eh?
A abinci sai dai ƙawata bari a bari bari dai in rage shi a haka ne.
Ko?
Zan tafi in bar ku. Amma ina so in mana nasiha ne. Ina so mu kasance masu haƙuri da kuma riƙon amana da yafiya kuma. Allah ya ba mu zaman lafiya kuma.
Idan kuka yi min haka, kun gama min komai don kun sauke min nauyi babba a kaina.
Insha Allahu za ka sami masu biyayya da haɗin kai. Da fatan za ka zama adali a gare mu.
Insha Allah.
Allah mai iko. Ni na siya bakinki, ki ma kuma kina siyan nawa.
Haka aminci yake da. Bari in barki ki ci amarcin ki har sai kin gaji. Sai mu fara raba kwana.
A'a, ba zai yiwu ba. Gobe goben nan za mu fara raba kwana.
Ai ina gaya miki sai dai kin gaji.
Au, wato kun na lura al'amarin naku kowace neman kai take da ni, ko?
Ba wani neman kai fa. Kawai dai gaskiya muka faɗa. Bari in tafi, na bar ku lafiya.
To.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ha, wai har kina nufin cewa kin tashi da sassafen nan kin fara shirya breakfast duk da wannan gajiyar bikin?
Eh mana, ai gwanda in shirya breakfast saboda amarya ta zo ta samu ta ci.
Haka ne. Kin kyauta, Allah shi miki albarka.
Amin.
Dama akwai magana da nake so mi da ke.
To, ina ji.
Ina tunanin canzawa Asiya muhalli.
Kamar ya?
Saboda ina ganin cewa zamanta a gidan nan tare da ke kamar cin fuska ne a gare ki.
In kai haka ba daidai ba ne. Ni a tunanina da ni da Asiya duk ɗaya ne matsayin mu a wurinka. Yin haka kamar ya saba wa sunnar ma'aiki. Kuma idan har kana tunanin cewa hakan zai sa za ka gani kamar cin fuska ne a gare ni, ni ba wani abu ba ne ba.
Haka ne, ke ma kin ce wani abu. Amma shikenan, na gode da wannan tunatarwar da kika yi.
Yanzu ya kamata ka kai mata.
A'a, ki kira ta dai mu ci abincin tare ko?
A za mu dinga cin abinci tare mana, amma yau dai gwara dai ta je ɗaki, ka kai mata ɗaki ta ci da angonta tukunna.
Hai. To. But hello? Manaja, barka da asuba. Ta samu ne an samu karuwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shikenan, ga nan zan zo.
Me yake faruwa ne?
Ina kayan nan da na gaya miki cewa na yi odar su. Wallahi su aka kama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To me abin yake?
Ga ta zama ba da ma bar kawai kan kai mata ita ta breakfast din, sai ki tayar da Allah kawo mata sauran abubuwan shayi.
To.
Sai in saurin shirya in ji.
Allah ya fito maka da kayanka.
A matsayina na yayarka uwa ɗaya uba ɗaya, ba zan taɓa gaya maka abin da ba daidai ba. Dan me yasa zan zuba ido in ga ana abin da aka ga dama?
To wai me ya faru? Kike ta wa'annan maganganun ne yaya Fati?
Akan matarka Hasiya da ka auro. Tun da ka auro ta abubuwa suke ta faruwa. Ita ce fa sanadiyan kama maka kayan nan da aka yi.
Ban gane me kike nufi ba.
Ƙashin tsiya ne da ita. Don haka dole ka sake ta. Idan ba haka ba kuwa ka ci gaba da zama da ita, sai ka rasa komai na dukiyarka.
Wai dama an haka?
Au. Ana yi mana. An yi an shayi ma ba yanzu aka fara ba. Lokacin da ka auri matarka ta farko Mariya, ba ka da komai. Tana shigowa cikin gidan nan abubuwa suka yi ta haɓaka. To don haka dole ka saki wannan tun kafin ka yi da na sani. To ni dai kaga tafiyata, saura ya rage naka.
Na ji duk abin da ya Fati ta faɗa.
Ashe kima kina jin ta kenan.
Ina jin ta. Amma ni dai zan baka shawara. Kada ka bar wannan abin ya shiga ranka, ya sa maka waswasi a cikin zuciyanka. Saboda kaga duk wanda kaga yayi wannan magana, wani lokaci akan yi wannan magana bisa rashin sani ne. Amma dan Allah a yi haƙuri. Kuma yana da kyau duk abin da ya faru da ɗan adam ya ce daga Allah ne, kuma ya bar wa Allah komai.
Ai dama bai tasiri a tare da ni ba, amma yanzu kin ƙara min ƙwarin gwiwa.
To, ai ka san duk abin da ya faru da ɗan adam yana da kyau mu bar wa Allah. Shi ne kaɗai zai samu mana mafita.
Haka ne. Allah shi ne abin dogaro.
Yawwa. Kuma kaga wannan maganar? Ba na son Asiya ta sani. Kan ma ta ji maganar nan ko da wasa ne.
Insha Allah.
Kuma yana da kyau ma ka je Lagos ɗin fa. Ka je ka duba ka tsaya da kanka ka ga abin da yake faruwa.
Haka ne.
Zan je in Allah ya yarda. Amma kun san cewa idan kayan ba su iso ba kamfanin karewa zai yi.
Mun sani, yallaɓai.
To wani mataki kuka ɗauka kai?
Eh, Bashir yana can Lagos, tashin jirgin ruwa, yana ta kokarta kan yadda za a kayan su.
To amma yana ta ƙoƙari, ko kayan sun zo ai yanzu ana buƙatar kuɗi da za a clearing kayan a zo da su, ko ba haka ba?
Yallaɓai, ina ganin ko da komai ya daidaita, to ya zama dole sai mun fidda wasu kuɗi wanda za mu bai wa ma'aikata domin kayan nama a yi mana clearing.
Ai na san samu wannan kuɗin. Na tattara kuɗi gaba ɗaya da muka tara na tura, yanzu kuma kuna gaya min wannan magana.
Ai yallaɓai, ko rance ba sai a yi ba saboda ga kayan sun dawo.
Rance? To ai matsalar ita ce kayan kansu kafin a karɓo sai da ka haɗa da kuɗin rance. Yanzu yana zan je wani guri in ranto kuɗi. Kai. Gaskiya kun takaici wallahi.
Hakuri za a yi, yallaɓai.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wayo Allah cikina. Wayo Allah cikina.
Asiya, yaya? Asiya.
Wayo Allah cikina.
Asiya, yaya?
Cikina.
Ciki kuma? Mu je asibiti.
Cikina.
Mu je asibiti.
Ina mijinku?
Ya yi tafiya tun last week.
To ina muku albishir da cewa ba abin da yake damunta.
To doctor, wannan ciwo-ciwon nan da take yi fa?
Tun farko shi yasa na fara cewa ina muku mai albishir da cewa tana da juna biyu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, bari kira Mamman. Mamman, albishir. Asiya tana ɗauke da juna biyu. Mana arzikin da ba mu da shi da Allah ya kawo mana shi har cikin gidanmu. To shi kenan, Allah ya dawo mana da kai lafiya, ka dawo da wuri da Allah. Ina mai maka albishir, Asiya tana ɗauke da juna biyu. Ƙwarai kuwa, arziki ya zo mana har cikin gida, abin da ba mu da shi da. Ni kawai ka yi gaggawa ka dawo. To. Asiya, lafiya? Kike kuka?
Kishin ki nake, Mariya. Na ma a ce ni Allah ya azurta da kyakkyawar zuciya irin taki. Ba ki taɓa haihuwa ba, kin kama cikin gidanki. Na samu ciki. Amma kin fi ni farin ciki.
Sannu. Samu ki zauna. Sannu. Me za ki ci yanzu?
Bana sha'awar komai.
Ya kamata fa ki ci abinci ko da kaɗan ne.
Bakina ne ba daɗi.
To shikenan, in haɗa miki tea sai ki sha, za ki ɗan ji ƙarfi. Bari in je in haɗa miki, ki samu ki kwanta kaɗan. Tashi, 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 tashi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Tashi.
Na shigo.
Haka ƙara zo kenan.
Eh. Allah ya miki albarka, Mariya.
Amin, amin.
Ya jikin nata?
Alhamdulillah, ta samu ƙarfi sosai.
Allah ya bata lafiya.
Amin. Bari in zo.
Ya ke ji yanzu?
Da sauƙi. Jikina ne kawai ba daɗi.
Allah ya baki lafiya. Sannu.
Me likita ya ce?
Ya dai ce ta dinga ƙoƙari ta zauna ta huta sosai, kada ta dinga yin aiki mai wahala, sannan kuma ta dinga cin abinci mai gina mata jiki.
To ina ganin yanzu zan nemi mai aiki kawai saboda ta riƙa rage aikin gidan. Ko?
A'a wallahi, kada ka damu. Ai nawa ne aikin gidan nan? Ka bari ni da kaina zan dinga yin aikin nan. Haka kawai zaka je ka ɗauko mana mai aiki da yanayin da muka shiga kwanan nan? Ai kaga wannan bata kuɗi ne kawai. Ka bar ni kawai kai min addu'a Allah ya sa na iya ɗauka.
Wai da ba na so ki wahala kanki ne dama.
Ba komai.
To, an gode sosai, Allah ya saka da alheri.
Kaga wani abin ikon Allah ko?
Da aka yi ba?
Yaya Fatima mana lokacin da ta zo tana ta maganganu, tana da cewa Asiya ta zo mana da farar kafa kaza kaza, kuma gashi yau ita ce ta zo mana da babban arziki, arzikin ma na mutum wanda ni ban isa in yi ba.
Kin ga wannan bai kamata ya zama matsala ba. Dama ai jahilci ne ke sa mutum ya irin wannan tunanin, amma duk mutumin da ya fahimci addini ai ba zai irin wannan magana ba. Ni fa kullum godiya da nake wa Allah da ya hore miki a matsayin mace nagartacciya, sannan kuma ga ki da ilimi da fahimta. Ga
A'a, hakkin iya tashi?
Sannu.
Sannu.
Na ji duk abin da kuke faɗi, amma ban san cewa haka 'yan uwanka suke zargina da shi ba.
Asiya, kada ki bar wannan magana ta tada miki da hankali. Kada ki manta abin da likita ya ce. Ya ce ya kamata ki kula da kanki kuma ki daina tunani, saboda za ki iya yin sanadiyar cikinki ya zube.
To na gode Mariya, amma gidan mu zan tafi. Zan ji ne renon cikina. In ya so idan na haihu sai mama ya zo ya ɗauki abin da aka samu. Domin bai kamata na zama na ƙasa a cikin rayuwarku ba.
Asiya, ki dai fa daina barin wannan magana ta dame ki.
Ba zan iya ci gaba da zama da ku ba. Tun da na riga na fara jin wannan magana. Na san cewa ba ki da laifi, amma dan Allah ki yi haƙuri. Na riga na yanke hukunci.
Asiya.
Asiya.
Asiya. Asiya.
Na'am.
Me gida mutum?
A ba damuwa. Ita ma abin da ya sa jiri ya ɗauke ta, ita ma juna biyu ne da ita. Sai dai ta cikin nata bai nuna a fili ba ne kamar na 'yar uwarta Asiya. A sannan kuma daga yanzu za su dinga zuwa awon tare dukansu. Kuma da zarar an ɗan ji wani abu yana faruwa sai a garzayo a zo asibiti saboda kar a samu tangarɗa. Sannan kuma idan cikin ya tsufa a dinga ɗan tattaki a cikin gida saboda a dinga ɗan motsawa. Yawa. Yawa.
Har yanzu ba su fito da bebin nan.
Ai dole. Mace ai ta haifa.
Mace ta haifa, abin da ya sa murna ta ƙara kenan. Saboda kin san sunan Maryam nake so bai da ai.
Sunan Mariya, za ka sa 'yar kuma?
Ƙwarai? Eh.
Ban yadda ba.
Ban gane kenan.
Gatan ai ya mata yawa.
Kin ga Allah da Allah ina son ki.
Na ce ban yadda ba, ai gatan ya sai mata yawa.
Wai da sai ke? Yanzu ke har akwai wani abu za a yi wa Mariya ce yayi yawa? Ta ga gafara can mutum kawai.
Gaskiya ban yadda ba, sai da duk abin da za ka yi kai.
Kada Allah ya sake yadda kamar na sa mata suna na gama.
Wallahi ba zan yadda ba, duk abin da za ka yi sai dai kai.
Kamar na yi na gama ne kin ji.
Allah ya baka haihuwa, amma babu farin ciki a fuskanka. Ka dinga godewa Ubangijinka fa.
Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da wannan ni'ima da ya yi. Amma ba zan koyi miki ba. Laifin tuna Asiya ne, saboda ta jefa ni a cikin wata damuwa, ta samu wata damuwa cikin zuciyata.
Ka yi haƙuri, wataƙila kuma baka fahimce ta ba, ka yi mata uzuri.
Wace fahimta kuma zan mata bayan abin da ta faɗa? To ai na ganin idan ma ne mata wata fahimta daban shine kuma ne mata rashin adalci.
Ba haka ba ne ba, domin abin da ake son mumini da shi shine idan ka ga wani ɗan uwanka yana aikata wani abu, ka yi masa kyakkyawar fahimta, an ce su 41 kafin ka yi mishi mummuna guda ɗaya. Kuma zargi yana haifar da abubuwa da yawa mara kyau. Don haka ina mai roƙonka ka mata afuwa kuma ka mata uzuri. A'a, lafiya Asiya, kin baro ɗakin ki kin zo nan, ai ya kamata ki huta.
Ina so ka sa mai 'yata suna Mariya. Wannan dalilin shine ya sa na ci kakkai gaggawar sa Mariya sunan ita. Ta ɗin nake so ka samu, saboda ina so ta gaji irin kyawawan halayyarta. Shin na yi laifi da na nuna son kaina a nan?
Ka ga amfanin rashin saurin ɗaukar fushi kenan. Wani bawan Allah ne ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce masa, ka yi min nasiya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, kada ka yi fushi. Sai mutumin ya ƙara maimaita masa, ya ce ka yi min nasiya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka yi fushi. Ya ƙara maimaitawa, ya ce ka yi min nasiya. Sai ya ƙara ce masa, kada ka yi fushi. Kaga sai da ya maimaita masa har sau uku kenan. Kowane abu a duniya yana da shugabancinsa. Haƙuri shine shugaban kyawawan ɗabi'u. Shi ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyakkyawar ɗabi'a. Saboda halinsa da ya fi fitowa shine haƙuri. Don haka ina mai mana nasiya mu zama masu haƙuri da yau da gobe da jibi har abada.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah ya ba 'ya'yanmu da mu kanmu kyawawan halin kimariya. Ina so kai mai 'yata huɗu ba da sunan matan mama.
Mata, ni dai na gama yanke hukunci. Zan sa wa 'ya'yana guda biyu suna Mariya. Ba da komai ba saboda kowace daga cikinsu ya kasance ta rabu ta gado halaye da ɗabi'u irin naki. Ko da kuwa hakan zai sa a kalle ni a ce na yi rashin adalci.
Muka haihu, aka yi Mamman albashirin cewa an saki kayansa da aka kama a tashar jirgin ruwa ta ƙasa. To kin ji labarin matan Mamman kishiyata da kika ga ta mutu a mafarki.
Lallai matan Mamman ta cika mai ɗabi'a. Bara in je in sanar da malamin nan labarin matan Mamman don in samu ansan fassarar mafalkina.
To wale, wato abin da na fahimta da wannan mafarki daga bayanin da kika zo da shi na matan Mamma, wannan mafarki ya riga gama fassara kansa. Ai baki da buƙatar wani ƙarin fassara. Abin da kowanne mafarki yake nuna mana shine duk matar da ta yi haƙuri, ta jure, ta daure, ta zaɓi abin da mijinta yake so fiye da abin da ita ranta yake so, ta yadda da farin cikinsa, ta haƙura da ɓacin ran da take tunani, ta daure ta yi haƙuri, to wannan shine sakamakon ta abin da kika gani a mafarki.
Haka ne malam.
Kuma ina mai sanar muke da cewa wannan rahama da kika ga ta tsinci kanta a ciki ba kuma ba ne, haƙuri ne da daurewa da ta riki abin da ranta mijinta yake so. Da haka shawarar da zan baki, wannan karatu da kika gani an miki a mafarki yana nuni ne da cewa ke ma ki je ki zaɓi abin da mijinki yake so.
Idan kika zaɓi abin da mijinki yake so, kika yadda kika yi haƙuri, haka ke ma za ki zama jaruma sarauniya a cikin matansa ko da nawa yi. Da haka shawarar da nake baki kenan, wannan mafarki ya gama fassara kansa.
Magaji, na amince ka ƙara aure. Sannan kuma na yi maka alkawari ba zan sake tayar ma da hankali game da wannan auren ba.
Wale, ina so ki gaya min meye dalilin ki na janyewa da amincewa na ƙara aure.
Saboda na ga bai kamata a ce ina ja da ayar Allah ba. Abinda Allah ya halatta maka, sannan ina yaƙi da shi ba. Idan dai har ina so in kasance musulma kuma mace mumina. Don Allah ka yi haƙuri ka yafe min. Wallahi ba zan sake tayar ma da hankali game da wannan auren ba.
Wale, kowane mutum yana da dalilinsa na niyyar ƙara aure, amma ba kowane dalili ba ne ya zama iri ɗaya da na kowa. Ni babban dalili na da ya sa na ƙudurin ƙara aure, saboda rashin amincewa da takura da ƙuntatawa da nake samu daga gare ki. Wale, amma yanzu na lura da alamar canzawa a tattare da ke. To in dai haka ne, daga yau na yi miki alƙawari na janye maganar ƙara aure, ba zan ƙara ba.
Wai don Allah da gaske kake?
Da can na taɓa kwatanta miki magana irin wannan, duk da dai kina lokacin kina da takurawa da ƙuntatawa da zafafawa a kan ƙara. To ni kuma wannan dalilin shi ya ƙara bani azama domin in ƙara.
Hakika masana sun yi gaskiya. Ƙaramin abu ne yake sa mu kauce hanya har ta zama babba. Allah na gode maka.
To alhamdulillah, ina roƙon miki Allah kada ki sake canza ra'ayinki ki koma da yanda kike.
Insha Allah ba zan dawo da shi ba. Amma don Allah ka taya ni da addu'a.
Wale kenan. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.